Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu na Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV, tagwayen tashoshinmu kenan a YouTube channel, inda muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi mata da maza, kama daga gyaran jiki, magungunan ƙarin ni'ima, magungunan da suka shafi maza da kuma abubuwa waɗanda zaki so ki haɗa su da kanki na sinadarai na ƙarin ni'ima da ma abubuwa na matsalolin mata da maza dukan gabaki ɗaya, wanda zaki haɗa da kanki da kuɗi ƙalilan kuma ki yi amfani da shi hankalinki a kwance, tunda ke kika haɗa, kin san me kika haɗa. Duka domin kautar da ƴan uwa mata domin su da ma mazan gabaki ɗaya a kaucewa shaye-shayen magunguna na waɗanda ba a san ya aka yi aka haɗa su ba kuma suna cutarwa ga lafiya. Wannan ke zaki haɗa da kanki, kin san me kika yi kuma a tsaftace, wanda za a yi amfani da shi a saka ko kuma a sha ciki lafiya baka lafiya. Duka domin magance abubuwa da suke faruwa na ciwukan sanyi da kuma matsalolin mata da za a yi ta sintiri a wajen likitoci. Ƙarshe a zo a yi ta shan wahala, wasu kuma a samu ma sun haifar da kansa, Allah ya kiyaye. Muna kuma duba da abubuwa da suka shafi yau da kullum domin jan hankali ga 'yan uwa domin a daina wani abu ko kuma a yi wani abu domin za a amfana. To amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye ma, muna tafe da wani sinadari wanda za ki haɗa shi, za ki iya sha kuma ki san wa mai gidanki. Ga daɗi ga kuma inganci da inganta can. Da fatan an fahimta. Amma kafin mu faɗa, idan yau ka shigo channel ɗin nan Farfajiyar Mata TV da Na Isa TV, da Allah a daure a mana subscribing, a mana liking, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa, inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. ‘Yar uwa, in kina buƙatar wannan sinadari zai ƙara miki ni'ima cif cif zam zam. Yawwa, kowa yayi shauƙi tsakaninki da ke da mai gidanki. Farko kina buƙatar kwakwa, sannan akwai dabino, sannan kuma akwai mazarƙwaila, akwai kuma madara. Yanda za a haɗa shi ne a kankare bayan kwakwa, sannan ki ɓare dabino a cire wannan dattin na cikinsa. Sai ki saka shi a cikin blender, ki zuba ruwa, ki ɗauko mazarƙwailar ki faffasa, sai ki sa ruwa, sai ki markaɗa su su markaɗu. Idan suka markaɗu, sai ki samu ki ɗauko ki juye shi a mazubi, sai ki samu madararki ko ta gari ko ta ruwa, sai ki zuba a ciki, ki juya, ki juya, ki juya, ki juya. In kika juya kika juya, to irin da yamman nan ko da magariba haka, sai ki ɗauka ki sha. Shi ma mai gidan idan yana buƙata za ki iya ba shi. Ina fatan an fahimta. Kuma kun san dai yanda wannan haɗi yake, ga kwakwa, ga dabino, ga mazarƙwaila, ga madara, kun san ɗanɗanon ko a baki ba dama. To balle kuma to ya kamata ƴan uwa mata a gwada. Kin ga kin haɗa wannan haɗin ki mai capacity emergency, baki da wata matsala, ke kika haɗa da kanki. Sabida haka ke ma kin san abin ba a magana. Idan kun ji daɗin bidiyon mu, ku yaɗa domin waɗansu su amfana, kuma a yi mana liking, a yi mana share, a yi mana comment, a danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sabon abu za a sanar da ku, zai zo gare ku kai tsaye. Muna godiya da kallon Farfajiyar Mata da Na Isa TV dukansu a YouTube channel.